Kuna tare da gidan rediyon Alheri Rediyo akan mita 97.7 zangon FM. Kuma yau Litinin shirin Gamo da Katar ne da ke zuwa muku kullum ranar Litinin 9 zuwa ƙarfe 10. So a yau shirin Gamo da Katar ya yi gamo da bakin da muka yi ta dakon tattaunawa da su, musamman akan wannan program na Inksnation. So a yau alhamdulillah Allah ya ba mu ikon saduwa da kusan manya-manyan jagororin ita wannan Inksnation a nan Sabon Gari Zaria da kuma jihar mu ta Kaduna. So alhamdulillah mun ɗan yi latti saboda mun ɗan tattauna kafin shigowar mu ɗakin shirye-shirye. Muna neman afuwan masu sauraro. A yau kamar yadda aka sani mun so mu wannan shirin tun kwanakin baya, Allah bai ba mu iko ba sai a yau. In Allah yadda a yau za mu warware zare da abawa game da Inksnation. So a gurguje wanda za muka yi gamo da su za mu tattauna, akwai Malam Ahmad Shehu wanda shine sakatare na Inksnation na jihar Kaduna baki ɗaya. Akwai kuma Malam Abdulrahman Suleiman wanda shine sakatare na Sabon Gari Local Government. Malamai, barkanku da shigowa. Alhamdulillah. Tunda babu lokaci, shimfiɗar da zan fara da shi, Inksnation dai wani sabon abu ne da ya shigo mana a Najeriya, kuma kamar abin da Bature ke ce da good, the bad and the ugly. Ko wanda sun anshe shi hannu biyu sun mai kyakkyawan fahimta, akwai wanda kusan ba ma su faɗin alkhairi akan abu, suna ga kawai cutar jama'a ake, ana ansan kuɗaɗensu, domin da kuɗin da ake ansa da shi ake biyan waɗanda suke shigowa sababbi. So duk dai da waɗanda suka yi ma abin kyakkyawan fahimta da waɗanda ma ba su yi masa kyakkyawan fahimta ba, duk a yau za mu so waɗannan bayan Allah da za mu tattauna da ku warware abin da ake ce mazare da abawa kan wannan bayanin Inksnation. To ina jin bari in fara da shi sakatare na jiha, Malam Ahmad Shehu. Zan so kai ma mai sauraro bayani. Hausa na cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Shin menene Inksnation a taƙaice?
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wato shi Inksnation wani program ne da aka kirkira saboda a tallafa ma al'umma ta hanyar cryptocurrency. Da mai saurari, na san mu da muke nan wannan al'umma tamu ba a da cikakken wayewa kan cryptocurrency. Shi cryptocurrency wani kuɗi ne wanda aka kirkira ba a ganin shi, sai dai kuɗi ne na intanet, ma'ana kuɗi ne wanda sai dai ka gan shi in number. To shine sai aka kirkira aka ce to bari a zo a kawo shi saboda a tallafa ma jama'a. To mu a nan, kamar a nan mu a Inksnation, sai aka ce yawan jama'a da suke shiga shine ke ƙara mai daraja. To sannan kamar yadda Malam Ismail yake magana, a ba da kuɗin da ake karɓa ake salaman jama'a ba. Mu jama'a mu sani, a Pincoin ne kamfani take bamu shi, kuma akwai exchanger muna nan da su da yawa a gari. Na san jama'a sun sani saboda sun ba da kuɗi da sun canza ma da jama'a Pincoin ɗinsu, sun kuma dawo musu da Pincoin, su kuma sun ba su naira. Ko da ba mu da lokaci, wannan takaita anan ba ma ɗan uwan tafiya na dama, Abdulrahman.
To Malam Abdulrahman, me zaka ce game da Inksnation?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dan uwa sakatare na jiha shugaba ya bayani akan cewa Inksnation an yi ta ne don tallafa ma mutane. Abu na biyu kuma, bugu da ƙari, shine Inksnation harka ce ta cryptocurrency. Kuma cryptocurrency ɗin nan muna da su sama da 5,000. Muna da Litecoin, muna da Ethereum, muna da Steem, muna da Bitcoin, dukkan wa'annan muna da Tron. Dukkan wa'annan nau'uka ne na cryptocurrency wanda ake amfani da su, wanda ana kiransu da kuɗin intanet. An gina su ne based on blockchain, wanda ƙarƙashin wannan akwai decentralized one, sannan kuma akwai mene, akwai decentralized one, sannan kuma akwai wanda yake tafiya based on, kamar yadda shi Inksnation aka gina shi based on human. Da mu mutane suka shiga, da mu value nashi na ƙara ƙaruwa. That is, in ka samu mutum 120 yau suka shiga, 180, to kwatankwacin dala 1 ne na darajar shi. Ashe aka ƙara samun ninkin haka sun shiga, ashe darajar shi za ta ƙara ƙaruwa kenan. Shi yana tafiya based on human wannan ne can ɗin. Mutane na shiga, darajar shi na ƙaruwa. Ire-iren wannan suna da yawa. Akwai smart contract, wanda wa'annan nau'uka ne su ma na blockchain, wanda zaka ji an ce ana buƙatar downlines.
Ka kawo downlines. Kana da offline, sai ka ji an ce misali kai Malam Ismail, a ce kai ne offline din. To a ce kana buƙatar ka kawo downlines mutum biyu. Idan mutum biyu ne suka kawo, su ma za su ƙara kawo wani mutum biyu haka. Wannan smart, wannan shi daban yake. Sannan shi kuma Inksnation based on universal child basic income ne da za a dinga ba mutum. That is kaman wannan ƙasar Bahrain, in ban manta ba, in ka ƙara bincike akai haka, Bahrain an tattauna ko sati 2 ba a yi ba da shi shugaban ƙasan Bahrain din, bayan ya tafi Dubai da wannan robot din da ya raka shi, sai aka ce to jama'a da yawa za su rasa ayyuka, ya za a yi? Ya ce to akwai ai universal child basic income da za su fara amfani da shi. Wani ɗaya daga cikin technologist na ƙasan suke ba da shawara akan wannan. Ya ce to akwai yadda ma za a tallafa wa mutane su zama ko da ba su aiki a wannan. Aka ce eh. To wannan shine harka ta Inksnation a taƙaice wanda aka zo da ita, wanda za ta tallafa ma al'umma. Duk wanda ya shiga cikinta, to da izinin Ubangiji za a bashi wannan pincoin ɗin. Duk ba naira ake ba da ba gaskiya, pincoin ake badawa. Idan aka baka wannan pincoin ɗin, ya rage kai ka canja ta, ka canja ta zuwa naira. In pincoin ta zo da asa'a, Inksnation sun zo a sa'a saboda sun samu exchanges mabambanta, a yanzu ana iya yin canji. Duba da sauran cryptocurrency din inda suka zo, sai a ɗau shekaru ba a fara canja su ba. In ka duba yadda Bitcoin ta zo kusan kyauta, arha banza ta zo. Aka ce Bitcoin ta kai 1,000, 2,000, 2,500, amma yau da za ka yi searching ka duba Bitcoin, Bitcoin ta kai kusan miliyan 5 da yan kai. To wannan haka cryptocurrency suke. Darajar da suke kara, galibi mutane wasu suna cewa ko caca ce. Ba ta da alaka da caca. Na siya zinari, gold, azurfa, dala ta karu, na siye shi a lokacin gram dubu tara tara, dala ta karu ta kai 500 500, na sai da shi akan duk gram 15,000. Riba ce ko caca? Riba ce. To kaga ashe wannan pincoin kuɗi ne na intanet da za a baka, bayi da alaka da caca. Sannan kuma ka yi magana akan cewa wai kamar yanayin da yanda ya zo da kuɗin da kake rijista da shi za a ba da, kamar yadda za ka ga wasu abu a ce in wani ya ba da ya kawo, sai ya kawo wani kuɗin da bacin ya kawo wani, sai a biya shi da wannan. A wannan ba haka ba ne. Galibi duk wanda masu fagadan wannan maganganun ba san me ma Inksnation ba, ba san ya al'amuran suke tafiya ba.
Na ɗan yi bincike kaɗan a matsayina na mai karambani ɗan jarida. A matsayinmu na musulmai, tsarin tattalin arziki na ɗan adam da ƙasa da duniya baki ɗaya, musamman a shari'a, an gina tattalin arziki a shari'ar musulunci akan gold ne, dinar. To sai a ɗan binciken da ne sai na gano cewa Yahudawa sama da shekara 2,000, ko in ce sama da shekara 1400 tun bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna makirci akan ya za a yi su canza tsarin arzikin duniya ya tashi daga dinar, ma'ana ya tashi daga gold ɗin nan, a koma wani abu ne za a dinga awo da shi na arziki. Misali zan maka, in ka kalli dala, takardan kuɗi, asali yadda takardun kuɗi, dukkan mu mun san yadda tarihin kuɗi yake, gold ne ake harkar cinikayya. To nan goldsmithin da suke gyara gold ɗin suke sarrafa shi, idan ka kai gold da ya kai nauyin misali kilo 1 ko gram 10, to sai a baka takarda shaidan cewa kana da gold a wurin wani da ya kai gram kaza. So da haka da haka aka dinga samun central banks na ƙasashe. So wanda duk ƙasashen nan na duniya suna da doka. Yanzu in ka je America da dala 100, ka je babban bankin ƙasar, za a baka gold ɗinka kimanin dala 100n ka a nan Najeriya. So a binciken da ne sai na gano cewa wato Yahuda suna so a canza wannan tsarin duniya, saboda yawan arzikin da kake da shi da gold, gwalagwalan da ake ajiyewa a bankin duniya shine ƙarfin kuɗinku da ƙarfin tattalin arzikinku. To za a canza tsarin nan na gold a koma ana amfani da wasu kuɗi a intanet, wasu lambobi ne. Yanzu in zan tura maka naira 50,000, lambobi kawai zan danna in tura ma 50,000, ka bani takardun kuɗi. To ana cashless society yanzu, ba Najeriya ba, duk duniya, duk ƙasashe masu tasowa, ana so a daina kashe kuɗi takarda, sai dai ka je shago ka ba da ATM ko kai transfer tun daga POS, point of service. So duk waɗannan abubuwan Sai aka fara kirkiran misali cryptocurrency. Ya za a yi? Ba takardar kuɗi ba ne, unit ne kawai. So yawwa, to amma a ƙarshe sai na gano cewa hatta su kansu dukkan cryptocurrency ɗin nan, mu ɗauki Pincoin, tun da Inksnation suke amfani da Pincoin, daidai da duk duniya a yanzu ba ƙasar da ta kai Najeriya amfani da shi. Haka yake?
Haka ne.
Yawa, a America kanta ina jin 2 ko 3% ne mutanen da suke amfani da shi. China kuma 2% su suke amfani da Pincoin. So abinda mutane da yawa ke cewa shine tsarin yadda waɗannan abin yake, abin da yasa wasu suke ga ba su gamsu ba. Yanzu a nan gidan rediyon, idan mutum ya zo da kuɗin Nijar, duka mu mun san kuɗin Nijar is legal, ana kashe kuɗin Nijar sefa ko. So amma yanzu da zaka zo nan ka samu sashen kasuwanci ka ce da Allah za ku yi min tallan 100,000, amma ga kuɗin, ga sefa ta Nijar, ba za su ansa ba. Idan na fita na sami mai shayi yana sai da biredi ko mai tsire, sai in ce mai da Allah ya kawo min biredi ko ya kawo min tsire ko haɗa min shayi, mu 10 ne, ga sefa, ba zai ansa ba. To amma tunda wannan kuɗin Nijar ɗin an yarda da shi, zan iya ce ma Alheri Rediyo, idan ba ku ansa sefan nan ba, ku je inda ake ansa canza ta, akwai bureau de change a nan Zaria, akwai a Kaduna, in kuka je za a canza muku a baku naira. So da yawa wasu suna ga harkar Inksnation kaman scam ce. Scam da Hausa kaman damfara kenan ko?
Damfara, eh, damfara.
Yawa, saboda yanzu idan ka bani unit, ka ce 4,000 unit na Pincoin, dan a wanda wasu ke cewa ai ₦4,000 za a dinga baka kullum, kullum za a dinga baka ₦4,000. To shi yasa da suka je sai suka ga ana ba su 1,200, wani da aka bashi so ɗaya, so biyu, so uku, ba ƙara bashi ba misali. So wannan abun sai yasa wasu suka yanke cewa anya wannan abun ba da matsala ba. Na tsawaita bayani ne don in fito da abun fili. Yanzu idan aka bani Pincoin na 4,000, ni mai sai da biredi, to ina ne zan je gidan biredi za su yadda da Pincoin ɗin nan? Tunda tsarin shi ne idan da dukkan mutanen Najeriya za su yadda da Pincoin, ya zama legally, za a kashe. Tunda dama idan kuna da wani abu da za kun yadda da shi a cikin ku ko a nan Zariya ne, wanda za ka yadda ka siya, wannan ma ya siyar da shi, shikenan ya zama. Kuma in gwamnati ta yadda da shi, me za ku ce akan nan? Ta yadda idan yanzu ina da Pincoin an bani, ni kuma ina so in sai wani abu in sayya da shi, to shi wanda zan sai wannan abun in ya ƙi yadda, shin kuna da wani tsari wanda ni da na siya na tara za ku zo ku ansa ku bani kuɗin da nake amfani da shi?
Na'am, to.
Ko ya dawo naira ko a canza mu?
To, alhamdulillah. Wato ita wannan harka ta Inksnation ɗin akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu da suka gina a kai. Akwai mutanen da ake kiransu da end users. End users su ne masu amfana wanda ake tura mu wannan kuɗin. Akwai agent. Agent su ne kuma masu registration na Inksnation ɗin nan. Sannan kuma duk wani agent yana zama exchanger, zai iya canja maka daga Pincoin zuwa kuɗin da kai kasanta ta naira ta ƙasar ka, wadda ita ɗan Najeriya naira kawai.
Ya shi yake samun kuɗin shi?
Yawwa. Sai merchant, eh, zan zo kai, zan yi wannan jawabi. Sai merchant wanda shi kuma ya yadda ya ansa Pincoin a matsayin medium of exchange, wato canji kawai, zai iya ansa ya siyayya da ita. Za ka siya biredi, sai ka bashi Pincoin ɗin, sai ya baka Biredi.
Biredi.
Yawwa, shi agent wannan exchanger ɗin da kai magana, ya canjin yake? Kamar yadda ka bada misali, mutum ne mutumin Nijar, sai fa ya sani, ya zo nan gidan yana son yi program, sai dai ka ce mai ya je inda ake ansan wannan kuɗin, ko kuma su yan so ko kuma su yan Alheri din su kai kuɗin inda ake ansa su canza. Haka su Alhamdulillah, haka su ma Inksnation suke.
Yan biyu da canji.
Pincoin ɗinka is either ka ga dama ka ajiye ka kashe, in kuma ka zo wajen da ba a ansanta, to za ka iya zuwa ka canja ta, akwai wanda za su iya canja maka.
To ai yanzu complain da ake, duk masu canjin ba sa iya ba mutane.
Yawwa, to bari zan jawabi akan wannan. Wato ita kamfanin tana da tsari. Asali an gina abin nan ne akan running cashless, ya zama kawai takardun kuɗi, kamar yadda ɗazu kai jawabi, su daina yawaita.
Tsarin duniya.
Ya, alhamdulillah. To cashless ya zama ana running haka. To ba wai don ai ko da yaushe a dinga canja ta zuwa naira ba. Allah kawai mutum ya amfani da ita haka. To sai aka samar da agent tun wuri wanda za su iya canja maka ita zuwa naira. Sai fa aka ce to agent ɗin nan da zai canja maka wannan kuɗin zuwa naira akwai ka'ida. Akwai dare kai dare agent da ake kira ai a harkar mutanen business sun san wannan abubuwa. Akwai dare kai dare commission. Commission ne zaka bani.
La'ada na ma canji, idan zan canja ma kaza, to akwai percentage da ni ne don an sa wannan kuɗin da zan canja maka. To wannan commission din shine, misali an turo ma naira pincoin na 4,000, equivalent 4,000, in na ɗauka 40% zan baka 60%. A 4,000 nawa ne 40% na 4,000?
Zai kama 1,600 kenan.
1,600.
Haka ne.
Kenan zan baka 2,400. Shi yasa zaka ji mutane suna cewa an yi canji, ana masa canji kaɗan kaɗan, kuma ba a ba su 4,000n ba. Ka fahimta? Abu na biyu, idan ka tashi yin canjin, wanda ka zo yi maka canji, ai asali makasudin shine a running cashless ai ko? To kaga no need of ko da yaushe ka ce za ka yi canji. Shi yasa kamfanin ta fitar da tsari.
To ai ku a Najeriya kun ta sanarwa ne cewa a yanda mutane suke cewa duk wanda ya rijista da ₦1,000 duk kullum za a dinga bashi dubu.
An ce za a ba shi 4,000 na pincoin, ba na naira ba.
Eh, to ai yanzu maganar da kake, a ka'idan kamfani an so a yi running cashless.
Haka ma ake.
Mutanenmu talakawa ne yawanci, suna bukatan a basu kuɗin ne a hannu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Domin ka ce za ka je cashless, so ba su da system ɗin da in yanzu ka je kasuwar Fada ran Juma'a, babu gaba ɗaya kasuwar, zai wahala ka samu mai POS guda biyu. To kaga talaka ke zuwa siyayya. In ka zo kasuwar Tudun Wada, in ka je kasuwar ƙauyaku, duka waɗanda suka yi rijista da ku ba su da tsarin da za su sai abu a ƙasar waje ko su sai abu misali a manyan kantunoni da ake ba lallai sai ka je da cash ba.
Ai saboda ansuwan abin ne, saboda abin ya ansu ne, shi yasa aka samar da masu canjin a kusa da, aka samar da su da wuri kusa da mu haka, wanda mu muna daga cikin ɗaya daga cikin masu canjin. Za mu iya canja maka ita daga pincoin mu baka naira.
Naira. To Ta ina kuke samun naira?
Yawwa, ita naira ɗin nan muna samu kowanne, duk wanda zai zama mai canji, kamar yadda ka sani, in zaka zama mai canjin dala zuwa naira, sai kana da jari. Jari zaka mallaka ma kanka. In ka samu jari shine zaka iya canjin ta. Haka ake samun kuɗin canji. Jari ne zaka samu kai agent din, kai exchanger din.
To ai kaga yanzu in zan shiga, idan zan shiga harkar canjin dala, gwamnati na ba mu dala.
Sannan ai mu yawwa, to ai ita ma kamfanin Inksnation din za ta baka naira kenan. Za ta iya canja maka pincoin ɗinka zuwa naira kai kuma.
Ok, ita take ba ku
Yawwa.
Wani magana Wani magana.
kuɗaɗen da kuke.
Wato Malam Ismail, yanda mu agent mu muke samun kuɗin mu, kuɗi wannan wani sirri ne namu, amma zan ɗan saki ne kaɗan. Akwai wani percentage da kamfani ta ware mana wanda mu muke idan mun yi ma mutane rijista. Akwai wani percentage mai tsoka, to nan gun ne mukan samu, ko da ma already muna da namu jarin, amma tunan mukan tara kuɗi mai yawan gaske wanda ban ji a duniya nan akwai kamfanin da zaka mata aiki ta baka wannan kuɗin ba. Ka fahimta? To tunan ne muka gina kanmu, shine mu za mu har za mu iya yin canjin ma mutane kuɗi. Wannan shine kaɗan daga inda muke samun namu kuɗin.
To amma mutane na kukan cewa za su je su kafa layi tun safe har yamma. Wani lokaci za a ce musu kuɗi ya ƙare, ku tafi. Wani lokaci kuma za a ce an ɗaga, akwai an samu matsalar network. Babu network, ballantana a baku kuɗaɗen da pincoin ɗin da za a canza a baku shi naira. Me ke sa haka?
Eh, dalilin da ya sa haka, kada ka manta banki ma ka je ka aje kuɗinka, kuɗinka ne, amma sai wata a ce maka ai babu network, ko kuma ba za a ce ma kuɗi ba shi ba ya kare kai tsaye. To kaga mu ma wata ran mukan samu matsalar network, domin akwai lokacin da ka cire kuɗi ya bar wallet ɗin shi, kai kuma bai shiga naka ba, kaga ba za ka ba shi kuɗi ba.
Banki za ka ga matsalar banki ba ta wuce awanni. Ku ko matsalar ku takan kai kwanaki.
To ai mu abin da ya
Kuma ka san mutane, mutum da ya sa kuɗin shi yawa kuma an ce za a bashi, wani jikin shi rawa yake.
Da ujila da wani kosawa, Mun sani tabbas.
Wasu na ga sun yi rubuce-rubuce a social media, sun kai kwana 5 suna layi.
Haka.
Ƙarshe aka ce musu Ƙarshe aka ce musu ma babu kuɗi.
To lallai lallai.
To su je nan a ce babu, an ɗaga sai lokaci kaza, su je nan a ce ba network.
A to gaskiya dai
Daga baya ma an ce an ɗaga sai wani lokaci.
Ai kai da gabata, kai masanin kwamfuta ne, ka san ana upgrading.
Almajiri ne.
Ana upgrading. Abin da ya kawo wannan tsaikon a lokacin shine ana upgrading site.
To ai upgrade, in za ka yi upgrading system ɗinka, za ka sanar ma mutane kafin ka yi.
An sanar. Ai
Kuma normal upgrade fa bai wuce awa 2, awa 3, awa 4.
Kai.
Ai an sanar da mutane.
Shi yasa ake da daddare. Bai wuce haka.
An sanar da mutane.
So da zaka gama, in zaka sanar zaka ce to daga 12n dare zuwa ƙarfe 4 misali. So duk wani transaction da zaka yi a lokacin ka ya haƙuri.
Amma ya danganta da Ya danganta da server ɗin da kuma traffic ɗin da ke faruwa a ciki. Ya danganta wannan shi ma shi kanshi wani abin dubawa ne.
Ya mutane suke shiga wajen.
Yanzu bari in tambaya ta ƙarshe kafin mu buɗe layin waya. Dan za mu buɗe layin waya mai sauraro ya shigo. Na ga letan da shi ɗaya daga cikin manya-manyan da suka ƙirƙiri wannan abun ya rubuta ma EFCC cewa idan wannan abun ya fele,
EFCC. Banda wannan ba ita ba ce.
To ya yadda cewa
Imprisonment shi ɗaure shi.
A mai ɗaurin Rai da rai.
Rai da rai. Rai haka.
To, kuna tunani abun nan zai iya yiwuwan abun nan bai ci nasara ba, mutane su daina yin registration ɗin nan, a zo a samu matsala ya kare?
Bari ba da amsa wannan tambayar. Ko kaɗan, ko a tunanina ko a mafarki ba taɓa tunanin haka ba. Saboda bi iznillah inda muka faro abin nan, idan ka yi la'akari da sauran cryptocurrency, mu namu ta fara da daraja ne.
Sauran ma Bitcoin, ban manta shekarun da ta zo Najeriya ta fara da daraja sosai.
Bitcoin?
Amma farkon zuwa ta duniya
Farkon zuwa ta
Farkon zuwan ta.
A duniya farkon ba ta wuce har kyauta an ba da ita.
Ai, to ku Pincoin ba ku ba da kyauta?
A kyauta, nufi na farkon zuwan ta nufi na.
Bitcoin ta kai ga a Najeriya hatta kidnappers wanda suke satan mutane suna cewa a biya su da Bitcoin.
Wannan haka ne.
Haka yake, tabbas tabbas haka yake.
Kana an
Amma muna magana sama da shekara 10 yadda ta zo, Bitcoin ɗin ba daraja ko kaɗan.
A'a, ba shekara 10 ba.
Misali.
Shigowanta da ya amfani da ita.
Amfani da ita a duniya, ba a Najeriya ba ke.
Yau mu suka fara
Kaga mu da fara wannan program ɗin ko ba mu yi ba.
Ok, a Najeriya, ok.
An fara November 12.
Shi na gama a binciken da ne, na ga July ɗin nan aka yi mata rijista da CAC.
Na'am. Muna da na farko akwai wancan sunan kamfanin guda biyu ne, akwai IB Smartfi aka Inks Nation. To da korafi yawa ana ta kai suka kala kala, to sai aka ce wancan ya zama pending, wancan CAC ɗin. Sai muka yi sabo da sunan Inks Nation zalla.
Shi ne nake cewa na ga Inks Nation registration ɗin.
Eh, wancan duk ɗaya ne wancan, amma wancan an bar amfani da shi.
Na ga 20 da nawa ne ma ga watan July ɗin nan.
Ina CAC take?
Na gani, na ga dan ai kun sa a wannan social media na gani.
In tabbas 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 haka yake. Ka ganta. To wannan shine a sabon certificate da muka yi na CAC.
Yau ka gani 28 of July.
Aha.
Ka ga yanzu ba ta yi wata 2 ba.
IB Smartify aka Inks Nation. To wannan kuma zalla Inks Nation ne kawai.
Dawo
Dawo Foundation. Ka gane?
Yanzu tambayar ƙarshe.
Na'am.
Dukkan mu nan musulmai ne.
Na'am.
Shin menene hukuncin wannan tsarin na Inks Nation a shari'a, kun bincika?
Na'am. Alhamdulillah. Sana da
Na'am. Wato hukuncin cryptocurrency a shari'a ba haramun ba ne.
Ba cryptocurrency ba.
Inks Nation?
Tsarin da Inks Nation ta fito da shi.
Ai
Kai rijista, dan ba ku yi bayani ba, amma ni a ɗan research da na yi na ga registration ɗin zaka iya yin bronze. Bronze ne ake cewa bronze, sai silver, sai gold, sai diamond.
Bronze, silver, gold, Diamond, eh, haka.
In kai da 1,000 za a baka kaza, in kai na dubu kaza za a dinga baka kaza.
Haka.
Shin me hukuncin shi? Kun yi bincike a shari'a hukuncin irin wannan, ka sa ₦1,000 kullum a dinga baka 1,200 ko dubu kaza?
Wannan a shari'a ba wannan ba wani abu ne. Ka sa kamar ka siya abu ne ka aje. Na siya buhun masara 5,000, sai ta kai dubu ashirin da uku.
Ba wani abu ka siya ba fa, ka zo ka yi rijista ne.
Ai Da kai rijista ka siya membership na Bitcoin ɗin da za a baka.
Siya yi.
Ai kamar CMDX, kai rijistar CMDX misali 30,000, za a baka CMDX guda 250,000, wanda kai ya rage ka bari tana ƙara tsada ka siyar, ko kuma nan gaban ta daraja sosai ka siyar.
In ba ku minti 1, akwai wani bayani da kuke so mai sauraro ya ji kafin in buɗe layin waya?
Yawwa.
To na'am. Jama'a, da farko dai muna ba ma jama'a akwai duk da kasancewan lokacin canji, akwai duk da kasancewan mu akwai ɓata gari gaskiya a cikin mu da yawa. Akwai wanda za ku ji suna cewa rijista kaza, ko suna saba ma kamfanin da ta dora a ba ta ado. Jama'a, ku daure ku bi inda kamfani ta yadda da su, ko kuma inda mu aka ce gashi mun yadda da waje kaza, nan ne ake rijista kaza. Da Allah muna roƙon jama'a da su kauce ma wanda suke zuwa gida gida suna musu registration, ko kuma wanda suke zuwa Akwai su, suna ai shi da shi yasa na gama akwai ɓata gari a cikin mu da yawa, amma Allah ya muna ƙoƙarin magance wannan matsalan, ba ma nan Kaduna ba, kamar ba ma nan Zaria ba, kamar jiya ina can cikin masu matsaloli haka da irin wannan abubuwan haka, amma Allah da dai muna ƙoƙarin kiyayewa ko muna ƙoƙarin magance wannan matsalolin.
Akwai masu zuwa gida gida?
Al'umma da Allah su kula su kuma kiyaye duk wanda ya zo ya ce musu ko ya zo zai ya ce su ba da kuɗi da sunan Inks Nation, kada su yarda.
Kada su yarda, su tabbatar wannan agent ne approved one wanda an yarda da shi, illa iyaka.
To alhamdulillah, mai sauraro za ka iya shigowa da tambaya, ya kira waya ya nesa da akwatin rediyon shi kuma ya tambaya. Ba ma son wani abu na ɓatanci ko maganganun da ba sa kan ƙa'ida. Wannan manya-manyan mutane ne wanda suka kawo InksNation nan jihar Kaduna, musamman shi Malam Ahmad Shehu wanda shine sakataranta na jiha, sai kuma Malam Abdulrahman Suleiman wanda shine sakatare na nan Zaria na Sabon Gari Local Government. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Ismail Sahabi. Barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, da muke magana?
Sunana Mustapha Umar Mai Wada, anguwan nan Jinjiri.
To Malam Mustapha, gare ka.
Sai da bakin ku, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Gaskiya tambayan da nake so yi, wayannan baki akwai wanda suka samu inflation ɗin nan da yawa. To amma sukan ce sun je wurin sukan kwanaki suna bin layi ba su samu ba. Sai a ce musu wai layi ya yawa, akwai ma wanda ma suna tunanin sun kira rai. Saboda sun dinga zuwa suna bin layi, wasu ce sun kira 2,000, tun daga nan ba su ƙara shirya ba. Wasu kuma suna cewa ana gaya musu wai in suka bari ya taru ya shekara ɗaya za a ba su wurin kamar miliyan 5. To shin wai gaskiya ne? Kuma kamar yadda nake so in ƙara wani magana da ta ce ya halatta, to sun ƙara bincike kawai ka ba da kuɗi kawai baka aikin komai ba, a rinka baka kuɗi baka sanya ake biya ba, kawai ana turo maka kuɗi. Ina neman ƙarin bayani da Allah. Allah ya
Mustapha, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Ismail Sabi, kai da manyan baki, ina muku barka da warhaka.
To da wa muke magana?
Mustapha Nuza Lion.
Ba Mustapha.
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin gayyatar waɗannan manyan baki da kai, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Again. Watan ni kaina na yi wannan rijistar. Sati 2 da ya wuce ina ganin a account ɗina da suka duba mun, da na je aka duba mun, ya kai wajen 48,000. To amma problem ɗin ni akwai wani agent da na santa wanda ni lokacin ma da aka tashi mun sai mun abin da ne ta ce za ta yi mun, an gama komai. To amma problem ɗin bayan an yi sakin wai exchange ne ainihin rigima inda matsalan yake. Dan Allah kafin ya tashi zan so in samu contact nasu ko su ɗauki namba na yanzu, wanda in akwai wani abun nan sai in haɗa su da wanda za su rinka abin da ɗin kai tsaye da Allah. Dan ta nuna min tana son ta samu wanda mutum straightforward person, saboda ta kauce ma irin wannan yan gidogan nan da za su rinka bi gida gida, ƙarshe a zo a zalunci mutum ma bai sani ba. Da Allah Malam Ismail, za ka iya ɗaukar namba na?
Eh, ba matsala, za mu iya ba su namban ka insha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Ismail Sabi, kai da manyan baki, barkan ku da dare, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, kai tsaye kuna tare da ɗan Asabe ne da ne layin sarki a Zaria.
Za su saba gare ka.
To alhamdulillah, wato ina da wani tambaya ne manyan baki. Wato nakan ga wannan abun idan mutum zai shiga tsarin, wasu kan ce 1,000, wasu kan ce 2,000, kamar 5,000 da aka ce. To wai mene kamar man shi ka'idar shiga wannan tsarin, sannan kuma ina ne ainihin inda mutum ya kamata ya je shiga na sahihi? Tambaya na farko kenan. To wai shin yanzu shi wannan abun har zuwa yaushe ne mutum zai dinga cire wannan kuɗin? Yana da adadin lokaci ne ko dai kawai continuity ne har ya kawai sai kawai ba abin nan, ba wani ƙarshen sai abin da mutum zai dinga?
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Hawwa'u Isa ɗan Marka da cikin Zaria.
Hawwa'u.
Isa ɗan Marka.
Hawwa'u Isa ɗan Dan Marka, to gare ki.
Dan Marka, dan Marka.
To masha Allahu, muna godiya matuƙa matuƙa da wannan tallafi da ya shigo mana na InksNation. Mun gamsu da shi 100% saboda ya kawo mana tallafi da ci gaba da yadda za mu ɗaukaki rayuwarmu zuwa gaba insha Allahu. Akwai wani bayani da na ji shi shugaba ya yi akan yadda za a yi a kashe kuɗi, kamar yadda kai mishi tambaya cewa ya za a yi a kashe kuɗi. To ya yi mana ingantaccen bayanin yadda za a kashe kuɗi, kamar yadda ya ce akwai matan masu zuwa.
Saboda yawan masu korafi akan cewa me yasa ba a canza musu kuɗi, ba a canza musu kuɗi. To sai aka kawo wani dama mai matuƙar muhimmanci wanda dama me yasa talaka yake son ya je ya cire wannan kuɗi? Saboda hidimar rayuwar shi, zai je ya sai abinci, ya kewaye ya kewaye abubuwan yau da gobe. To sai aka kawo mana daman matan. Wannan matan su ne wanda in an biya ka wannan kuɗi baka je ka canza ba, za ka je ka siya abin da kake so, duk abin da kake so za ka je ka siya a hannun wannan matan ɗin. To ni ina ganin cewa wannan inspiration ta riga ta gama ma talaka gata kamar yadda Allah ya gatanta shi. Sabili da mene? Wannan abinci da zai je siya da dukkanin abubuwan da zai je siya ya gama mishi komai a rayuwa. Kamar yadda aka ce an daƙile lokacin da ake zuwa ake cire kuɗi, to an dakatar ne saboda yawan jama'a da suka yi ma network yawa, ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, a lokacin da shi bawan talaka zai je siya abinci, ba za a cire mishi percentage ko ɗaya ba a cikin wannan abin din na inda zai je ya kayan abinci. Duk abin da yake so na rayuwar duniya zai je ya siya ba tare da an cire mishi percentage ko ɗaya ba a ciki. To mun samu ci gaba, wannan ci gaba ne da muka samu ba kankani ba, wanda ya kamata mu gode ma Allah.
To Malama Hauwa, mun gode. Bari mu ɗauki mutum na ƙarshe. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. A gurguje, da wa muke magana?
To sunana Adamu Waishambu.
To Malam Adamu.
To wannan abu da aka zo da shi, za mu iya cewa suna da office? Kuma is it legally registered? Ta san idan ba register akwai matsala.
Na'am.
Maybe shi yasa a wasu countries, developed countries, za ga maybe ba su da mutane da yawa. Kuma ya kamata a ce sun yi registration a Nigeria. In dai sun yi registration a Nigeria, to ta yaya federal government take samu, ko kuma ta yaya gwamnati take samun haraji ta wurinsu?
Na'am.
Domin ko kuɗi kuɗi za ka saida, dole sai ka je karamar hukuma ma ta san da kai. Wani gidan baka business permit. To wannan sai registration da CAC ko kuma yaya? Idan ba registration ba, gaskiya fa akwai matsala. Da fatan za ku tashi lafiya.
Ba ka ji program ɗin da farko ba, amma dai bari mu ɗauka daga Mustapha Umar Mai Wada.
Na'am.
Eh, na san kun riƙe bayanan da ya ko maimaita maka saboda lokaci.
Eh, to za ka iya maimaita mu saboda ko da ba mu da lokaci da yawa ko.
To na jin ana sanar da mu cewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Khadija Umar.
To Khadija.
Allah ya saka da alkhairi da wannan abu, Allah ya sa zama alkhairi ga talaka.
Amin.
Tambaya na shine, shin wai da gaske ne da aka ce sun zo da albabello, wai idan kamar ko kayan gini kake so ko kayan abinci sai ka riƙa karɓa? To ya ne gaske lamarin, kuma ya ne hanyoyin da ake bi in har gaskiya ne a wannan tsarin?
To mun gode Malam Khadija.
Salam, a tashi lafiya.
To a gurguje, Mustapha Umar Mai Wada, ka ji bayanan da yi.
Na'am.
Na'am.
Me za ka ɗora a kai?
To na a gurguje kan maganar bin layi da yake yawan da ya ce eh, tabbas akwai wanda sun bi layi, sannan eh, wasu sun cire su ɗaya, wasu biyu, wasu uku.
Wasu sun cire su ɗaya, ƙara cirewa.
Dalilin da ya sa muka fara yin exchange, mun fara ne saboda kaga da ana cewa ko wannan muke ƙarya muke. To sai muka ce to bari dai mu zo mu fara ba ma jama'a wannan dama kuɗin su ne, amma pincoin. To mu sai muka canza musu muka ba su. To tunda kai ka samu, at least dai an ce to shikenan, kai in ma kuɗin rijistan ka ne ma baka yi da ba, ka dai cire kuɗin rijistan ka, amma mun san lokacin da wannan kuɗin za ta yi ma amfani, mun sallame ka. To an fi so wannan ya samu, wannan ya samu, wannan ya samu. To za ga wani duk wani agent, duk wani inda ake exchange karaɗewa suke, tunda idan mun shiga za mu ga cikin dashboard ɗinsu, za ga ya ji an ma ce mai kuɗi sau biyu a ranar ko sau uku, amma dai yana dai ta kewa ya ce shi ba shi kuɗi. Wannan kenan. Sai kuma Na'am.
Kafin ka wuce, matsalan da ake samu a yanzu, waɗanda suke bibiyan ku sun ce misali idan kun yi ma, akwai first batch, akwai second batch, akwai third batch ko?
Na'am. Na'am. No, just kawai yanzu muna second batch ne, eh.
Okay, second ake? To da first batch da second batch, ka kaddara an yi wa mutum 10,000 rajista ne.
Na'am.
So har yanzu mutum 1,000 ba a ba su kuɗi ba, kaga saura 9,000 misali nake maka. So shi yasa suke zargin cewa kuɗin da ake rajista da shi ne ake biyan waɗanda suka fara yi.
Wannan kuskuren fahimta.
To mu je maganin Mustapha, Northern Alliance. Kuna da office kuma za ku ba ita wannan contact ɗinku? To.
To na muna da office.
Na'am.
Akwai office na Zaria Local Government, shine da ke na opposite din mamu.
Mun kusa yin launching ɗin shi.
Mamu da yawa a Zaria.
Mamu na nan wajen Ƙofar Doka. Nan ne na Zaria Local Government. Amma ni sakatare janar ina da ofis ne a Babban Dodo. Amma duk wanda ka gan shi a nan, kowanne muna da, akwai agent ɗinmu, za ku gan su, akwai a Kofan Kuyan Bana, akwai a
Za dai a ba ku nan shi kwa tura mashi duk Dan Asaba Nodili shi ne mutum na uku da ya kira, kuma ka ji tambayin da me za ka kara?
akwai akwai gurare da dama haka.
Na'am. Malam Dan Asabe Nodile ya yi magana kan kuɗi ne. Wuri me yi takamaimai nawa ne kuɗin rijista? Wasu su ce 1,000, wasu su ce 2,000.
Eh, na wato a farko kuɗin rijistan shine ₦1,000. Har da pin card, akwai abin da muke cewa pin card, shi kuma shi ma ₦1,000. To da aka kusa kulle, da aka kusa da wannan bacin ya kusa karewa, to an ce za a ƙara kuɗi. So kuma sai muka samu matsalar network domin tara ayyuka.
Me yasa za a ƙara kuɗi?
Saboda ka san shi yanayin abun, yadda jama'a suka karɓe shi suna fahimta, ka san an saki abun kaman banza ne haka. To yadda jama'a suke fahimtar shi, to kuma yanayin ƙaruwar darajar shi haka yana Dalili kenan.
Sai ake darajar shi. Na fahimta. Hawa'u Isa Dan Marke, kamar tana cikin kuɗin Marka, sori, saboda na ga da ta faɗi sunan ta kai kusan kun yi murmushi Kuma ta yabi wannan tsari na Inksnation.
Dan Marka. Eh, Dan Marka, ya ja gaskiya lallai kam tabbas. Tabbas, Haka.
Adamu Sambo ya yi maganan registration da office, kuma wanda a cikin program ɗinmu ni kaina a da ya bincike ma zai ga certificate ɗin da aka yi a 28 July 2020.
Gashi nan ma mun kawo shi.
Eh, ne maganin shi ma muna cikin program.
Na'am.
So mu je magana Hadiza Umar. Shin da gaske ne kun zauna da Albabella ya yadda zai dinga ansan pincoin yana ba da kayan abinci da kayan masarufi?
To alhamdulillah, wannan magana ce ta yawo a gari. Tabbas mun yi magana da wakili na Albabello. Mun kuma tattauna da shi, amma abin da yake ce mana shine za su duba su gani. Kwatsam bayan kwana 2 kawai sai ya kira nake ce mai jama'a wai suna ta zuwa wajen shi wai ya bada kaya da pincoin. Na ce wannan kuskure, har na mai audio na saki a garin gida, ban sani ba ko ta yi yawo, amma ba gaskiya bane. Albabello wai yana in ma ya amince a yanzu babu wanda kamfanin ta ba mu dama ya fara bada kayan shi ana bashi pincoin. Wannan ba daidai bane. Yanzu dai muna shirye-shiryen, Allah ya so yarda nan ba da jimawa ba macin za su bayyana kuma za su fara aiki da yardan Allah. Wannan shine abin da za mu iya cewa al'umma.
To alhamdulillah, ina jin bai wuce muna da minti 2 ko 3 ba. Akwai wani bayani da za ku ƙara ma al'umma wanda ba ku yi ba a baya?
Na'am. Bayanin da za mu ƙare ma al'umma shine har kwanan gobe akwai ɓata gari a cikin, ba zan fasa faɗin wannan maganar ba. Da ka san aiki ne na alheri ka zo da shi, kun zo da shi, to amma kuma har yanzu akwai wanda sun shigo cikin harkar ne ba dan su tallafa ma tafiyan ko dan su taimaki al'umma, a'a, sai dan su su gina kansu. Kar ka manta a baya na ce maka a matsayin ni exchanger ko na agent, akwai kuɗi da kamfani take ware wani percentage wanda in mata aiki take barin shi a matsayin nawa. To kuma tana wannan ne saboda ni in samu da zan iya sustain din jama'a wajen canji da sauransu haka, da kuma ni ma program ɗin fara aiki a kaina. Ka fahimta ko? Sai kuma
Yanzu a maganan nan da kai, shi ɗaya daga cikin wanda suka ƙirƙiri Inksnation shi ne Omotade ko?
Eh, Amos.
Amos. Na ga letan da ya rubuta ma EFCC cewa in har abin nan ya rushe, su a kama shi a mai ɗaure da rai. Yanzu kun tattauna a Zaria da irin su Albabello. To yanzu in duk merchant ɗin nan ba ku same su ba, wannan abun Allah ya kyauta sai ya zo ya rushe. Shin wani tsari kuke da shi na maida wa mutane kuɗaɗensu da kuka ansa?
To ka san shi al'amari na ba za ka taɓa kawo kanka filuwa ba. Saboda ko da yaushe mu musulmai muna ma kan fatan alheri.
Amma a shari'a, Tsarin kasuwanci a shari'a, Dole ta shari'a ta kawo tsarin riba da faɗuwa.
A shari'a, eh. A tsarin kasuwanci. Haka. To shi tsarinmu na Inksnation ba za a taɓa faɗi ba, sai dai ya tsaya a yanda yake ko kuma ya hauhawa. Saboda mene? Mu demo mutane suna shiga, demo darajar shi yana karuwa. Idan kuma jama'a sun dakata, to darajar shi na nan a yanda yake, bai sauka ba, amma dai ba zai hau ba kuma. To kaga a yanzu sai dai kawai mu ce amma idan ma an tsaya a haka ba a ci gaba da shiga ba, to muna nan dai a yanda muke, amma ba za mu yi ƙasa ba bi iznillah.
To mun samu saƙo na gaggawa daga Nuruddin Sambo. Ya ce me zai sa ba za ku haɗa alaƙa da bankuna domin mutane su samu sauƙin karɓar kuɗin ba?
Alhamdulillah.
Kuma ko kuna da agent a barikin sojoji?
Na'am.
Domin akwai wanda soja ne kuma yana karɓar kuɗin mutane.
Na'am.
Wato, okay.
Amsa wannan tambaya, sai zan magana akan da kasan ni ne inspection
To, wato magana akan haɗa alaƙa da bankuna. Wannan wani abu ne wanda gaba ɗaya bai daɗe ba. Farfaɗo da shi ake, ana taso da shi ne. Akwai lokacin da za a je, ba sai ka canja ba, sai ka je ka nemi wani mutum ga daga ba, kamar yadda sauran cryptocurrency ake iya exchange ɗinsu, su Luno account, Luno app ɗin nan da su Roqqu account, za a iya wannan nan gaba insha Allah za a samu, amma for now ai farawa akai gaba ɗaya yaushe abin ya
Allah ya. To now sai a kan maganan tambaya da aka yi mana da agent, akwai agent ɗin ina ga sun kai su guda uku ko huɗu a cikin barrack da ke nan PZ. Tabbas akwai agent ɗin a nan cikin barrack tabbas.
Tun akwai mata biyu nake tunani, a sannan akwai namiji.
Eh, tabbas ai cikin
Akwai matar soja a cikin su, sannan kuma a ƙarshe bugu da ƙari za mu ƙara wani abu. Muna sanar da al'umma cewa akwai area command can PZ, wannan assistant commissioner of police din shi kanshi an mai rijista, kuma yana ɗaya daga cikin memba na nan. Sannan DPO na nan Sabon Gari, Alhaji wannan Muhammad Bashir Mada, shi ma an mai rijista da na Zaria. Haka ma na Samaru, gobe za mu je za mu same shi, shi ma mun rubuta mai letter courtesy visit, za mu same shi gobe insha Allah.
Mun je wajen commissioner police shi ma mun mai register commissioner police.
Gobe ma insha Allah za mu je wannan division na Samaru, hanyar DAC ɗin nan, insha Allah gobe shi ma za a yi.
To a ƙarshe dai yanzu ba ku da tsari in case idan Inksnation ta yi failing, ba ku da wani tsari da za ku mai da?
Ba mu fatan.
Ba ma fata.
Ta yi.
But amma bari yi wani magana, but amma mene, kar ka manta Inksnation mu ta riga ta gina mu. Alhamdulillah muna da kuɗin za mu iya salama ko mutum nawa ne, tunda dama me nawa ne mutum ya kashe kuɗin rijista ne ko da na duka gaba ɗaya. Ka kamar dan wannan kwanakin da ake ta dan gyara, sai ake ta cewa ai kamar scam ne. Shi Amos dan mai magana shi ke cewa duk wanda yake ta faɗa maganganu ba daɗi, mu biya shi kuɗin shi.
Ku maida mai da kuɗin.
A ƙara mai har da ƙari.
Eh, lallai kan mu ba mai ƙari, sannan kuma mu karɓi bayanan shi.
A kulle account ɗin.
Za a kula account ɗin shi. Ka fahimta?
Na fahimta.
To muna da shirin da za mu iya biyan jama'a idan ma wani abu bai yi ba da yardar Allah.
Alhamdulillah. To wai Bahaushe na cewa laifin daɗi ƙarewa.
Allah sai.
Kuma Bahaushe ne ce waƙa a bakin mai ita.
Ya fi daɗi, gaskiya ne haka.
Masu mun waya da text message da social media da zuwa ma face to face, yau dai kun ji waƙan nan ta Inksnation a bakin masu ita. Kuma mun gayyace ku ne shirin Gamo da Katar ba tare da kun biya ko naira ɗaya ba. Wanda tun kan mu shigo akwai wanda take ce mun, to ka gayyaci Inksnation, 100,000 nawa za su biya? Na ce a'a, furejan da mutane za ku biya da PayPal ne?
Sai mu ba da rijista ne ba ka
A ni ba
Amma dai ba ya ba ya rijista lallai insha Allah.
Za ku ba yan commercial sai ku biya su da PayPal. To in dai muka gayyace ku gaba, na san insha Allah ba za ku zuwa ba.
Insha Allah.
Insha Allah.
In Allah ya to Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Amin, amin ya Allah.
Allah ya sanya albarka a ciki.
Amin ya Allah, muna godiya.
Kuma muna roƙon Allah abubuwan da ba su shaɓa ma shari'a a ciki ba, Allah ya tabbatar da su.
Amin.
Muna buƙatan arziki ya zo ma al'ummar mu saboda halin da ake ciki.
Gaskiya ne.
A yau duk wanda ya kalli arewacin Najeriya, dan yan kudu tsakani da Allah sun yi nisa a wayannan abubuwa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma yawan mutanen da suka shiga ciki sun fi na arewa yawa nesa ba kusa ba.
Sun ninninka, sun ninninka.
So kuma talaucin a nan yake. A yau yanda halin da muke ciki, lafiya, harkar lafiya, harkar ilimi, abin yi, dukan mu ne baya arewa. So muna roƙon Allah duk wani harka, wani tsari wanda ya daidai da tsarin da Allah ya yarda da shi da manzansa, muna roƙon Allah ya tabbatar mana da shi, ya kawo mana arziki mai amfani.
Amin.
To a madadin shugaban shirye-shirye Abdullahi Ibrahim, a madadin shugaban gidan baki ɗaya Abdullahi Mahmud Barwa, a madadin kuma wanda ya sada ni da kuma Mustapha Ibrahim Kaliya, ni da na shirya na gabatar, duk da dai ban faɗi 'yan rakiya ba, ga 'yan rakiya a waje da ciki sun fi mutum 20.
Akwai Zaria Local Government Coordinator.
Suna da yawa, ba lokaci.
Akwai welfare, akwai PRO, akwai kuma secretary, akwai discipline committee.
To Alhamdulillah. To a madadin su duka, ni da na shirya na gabatar Ismail Sabi ke cewa a tara sati mai zuwa, Allah ya ba mu alkhairi.
Amin ya Allah.
Bismillahir Rahman.
An saurari shirin Gamo da Katar.